Allah a zai akan dokin nan nasa, idan ya je kuma mashin nan nasa 4,000 za a kashe gayya ta makafirta. Ga takubba 40 guda huɗu tafin hannun manzon Allah, idan ya saki takubban nan guda huɗu ba za su dawo tafin hannun manzon Allah ba sai sun kashe kafiri 4,000. Ga ma'aikin Allah ya sake kama su koma. Idan yana cewa ku ja gane da annabi, na dubo talbihi na nasara tana gare ku makafirta, kada ku ga an kashe sarkin Tabuka malalacin sarki, kada ku lalace sansanin ma'aikin Allah ba yawa gare shi ba, ko yawa gare ku ba na misali ba, ko ne za ku kama Muhammadu ku kashe garin ku yanka shi. Ga ka koyi guda 44 tafin hannun manzon Allah, idan ya saki koyi nan guda 44 ba za su dawo gurin Annabi Muhammadu ba, suna sun fada sansanin kafirai sai sun kashe kafirai 12,000 su dawo manzon Allah ta kama su koma. Ga Haruna shi da Isma'ila marayun nan na gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan suka daka wa kafiran nan na Tabuka tsawa 3,000 suka sada su da dawakansu, amma kamun su miƙe sun sa suka tafi sun kare su. Sai ina ta ku ja zaga da annabi, na dubo tarbihi na sura tana gare ku makabarta, kada ku ga an kashe sarkin Tabuka malalacin sarki, kada ku lalace sansanin ma'aikin Allah ba ya gare shi ba, ko ya gare ku ba na misali ba, ko ne za ku kama Muhammadu ku kai shi garin. To sa'ilin nan sai sabon annabi ka ce ma'aikin Allah da sun kawo shawara ga annabi ka ce ma'aikin Allah, idan kai ne za ka yi yaƙin nan Tabuka to mu je mu zauna, in kun mu ne za mu yaƙin annabi Muhammadu ka je ka zauna, domin wanda ka kashe da kanka da mu da shi sai mu je aljanna ba game da hisabi ba. Sannan manzon Allah ya kama takuban nan guda huɗu, bai kuma aikin ko guda ɗaya ba, tsakoyin nan guda 44 aikin Allah kama shi riƙe, bai kuma aikin ko da guda ɗaya ba. Sai sa ba annabi Muhammad su ke yaƙi da kafirai. Idan suka fada sansanin kafiran Tabuka suka yaƙi suka yi kaya su da gurin manzon Allah da baki ɗaya su yi jinjina, su ce ma'aikin Allah duniya taka, lahira ma taka, aljanna ma taka ce, ba za mu bai kafiri baya ba, in dai baka bai kafiri ba to aljanna ce ba ma kana ni Ibrahim. To sanin nan da yaƙi yayi yaƙi sai Abu Jahil al-shuwar yaƙi ya shiga cikin sansanin manzon ya shiga sansanin na kafirai, duk ya kafirai ya zauna. To akwai wani kafiri ana ce masa nakani, sai ta zo na kirari yana Abu Jahil za ka ta kai kallo kowa ya kashe mana sarkin Tabuka gaban sa kan banza. Sai Alhaji Zubairu suka tare shi, manzo Allah ce ku bai ba ku masa mana ku kira Sayyidina Ali. To sai yaji Ali na can yana taron kafirai, saboda tsananin saran da yake wa kafirai nan Tabuka, takobin da ke hannun shi ya ƙare ya lalace, sai dai ga kafin tsawa ba su mace da gidan dokin shekara 1000 ya kafa dama ya shura dubu ya kafa hagu ya shura dubu. Haka je a duba musu makin Allah na neman ka. Ya tafi a guje na kirari da jikan Ibrahima ta yake wani takobin za a bashi, manzon Allah yake ya nuna masa makaniki, to ba sauran kayan yake hannunsa. Sun zagaya bayan kogin nasa na Tabuka ya karyo jini na ko ganyen bai fili ba. Da zuwa dubu na kaniki ya doke shi da ginin nan ya karya shi ya kuma karya turan jiwon nan nasu na kafin shi. Kun zara ya taso na Abu Jahil da ka taka ya kallo ko ya kashe mana sarkin Tabuka gaban sa ya kun banza. Sai da sa'ada suka tare shi ma'aikin Allah shi ku bari ba ku masa ina sai bi Ali yake sai bi Ali zaburo ya doki kafirin ne karya shi ya kuma karya turan jiwon nan nasu na kafirci. Kuma ya daru ya taso na Abu Jahil da aka taka ya kallo kowa ya kashe mana sarkin Tabuka gaban sa ya kwan banza. To sa'ilin nan Harun da Isma'ila suka tare shi, manzon Allah ya ce ku bari ba ku masa ina sai yaji Ali yake, sai yaji Ali zabara ya daki kafirin nan ya karya shi ya kuma karya turan giwan nan nasu makafirci. Sannan dai mahaya turan giwa so 77 ne sai yaji Ali daga jinyan nan ya kare masa wasu numfashi. To akwai wani kafiri ana ce masa Ubaidatu, sai ta so na kirari ina Abuja sai da ka taka ya kallo. To sa'ilin nan da ya taso na kirari dan haka da zai suka tare shi suka yi ba dan ku na zo ba, yaƙin giwa sai giwa wannan da annabi Muhammad za su yaƙi. Ma'aikin Allah ya miƙe ya ce ya yi kirari ya ce tajal karamati ya yi kirari da kakannin nasu 44 ya shirin da biyu a birnin Makka ya shirin da biyu a birnin Madina. Ya ce da mala'ika da ya taso ka da nashi ka kaɗa mashin mai fada ƙasa ka ɗauki mashin nan ka saka cikin ruwan wuta bakwai sannan ka mai da mashin ka soki Ubaidatu mashin nan nasa. To sai nan kafin na kawo soka da mashi mala'ika ka da mashin ya ɗauki mashin ya saka cikin ruwan wuta bakwai ya ɗauko mashin ya soki Ubaidatu mashin nan nasa. To sokan nan ba da mala'ikin ne yawa Ubaidatu sai ya kama hannun annabi Muhammad ne soke shi sai ya ce ka kan Abdullahi, annabi ce na kaka Ubaidatu, ka kan Abdullahi, ma'aikin Allah ce kai Ubaidatu na kashe ka kisan kafirci ko lafiya kuma Allah ba zai tashe ka ba. To sai nan sai Sayyidi Ali ce to ma'aikin Allah ka bani kayan yaki, ya ce ta da kanka al'arshi, sai ta da al'arshi ya ga takubba guda biyu suna zuwa daga al'arshi ya sauka da kaukamin sai ji alwasi sai na ne yawan zuwasi a gaban nan na annabi ya ce to ku zauna, sahabbai suka zauna. Yake a filin daga yayi kirari a yaƙin birnin Tabuka mai nuna wannan Allah yayi kirari ya ce ni ne zuku wacin zuwa mutum zuwa kanatin zuwa zuwa faralan ƙarya kuma kafirta.
Annabi Muhammad wannan kirari Allah ya kuma malaika Jibrilu da mala'iku 3000 a bayansa, kowanne mala'iki da makashi a hannunsa ne kan kafaran Tabuka. Yake Muhammad Allah ya gaishe ka, ya kuma ya gaishe ka, ya bayan gaisuwa taimakon yaƙi muka miƙa hota kai kallo ka zo yaƙin fara ka bambance. Mika'il shi ma sauka da mala'ikun nan 2000 a bayansa, kowane mala'iki da takobi da almakashi a hannunsa ya yanka kafa ya yankan kafaran nan Tabuka. Yace annabi Muhammad Allah ya gaishe ka, ya kuma ya gaishe ka, ya ce bayan gaisuwa taimakon yaƙi muka zo ka ta kai kallo ka yaƙin fara ka bambance. Azra'ilu ya sauka da mala'iku 2000 a bayansa, kowane da almakashi a hannunsa na yankan kafirai. Yace annabi Muhammad Allah ya gaishe ka, ya kuma ya gaishe ka, ya ce bayan gaisuwa taimakon yaƙi muka zo ka ta kai kallo da yaƙin fara ka bambance. Azra'ilu sai ya sauka da mala'iku 2000 a bayansa, kowane da almakashi a hannunsa na yankan kafiran Tabuka. Yace Muhammad Allah ya gaishe ka, ya kuma ya gaishe ka, ya ce bayan gaisuwa taimakon yaƙi muka zo ka ta kai kallo da yaƙin fara ka bambance. To shi kenan Iblis da ya ga mala'ikun sun sauka. Sai ce kai makafirta, abin da zan baku labari yau filin na ganin haddasa Allah na kun ga mala'ika Jibrilu, ga Mika'ilu, ga Israfilu, ga Azra'ilu sun zo taimakon bikin Ibrahim Rasulullah. To banda ma sha'anin ku na kafirai, wane ne zai ja daga da Annabi Muhammadu wanda duniya ta sa, lahira ma ta sa, aljanna ta sa, amma ai saboda ku aka wuta kafirai. Kun ga koma ta gurin Annabi Muhammadu, yau ku gurin manzon Allah zan koma. Suna ya karɓi ne ce ba zan zo ba, muna neman kai ce ku je ku nemi wani. Kun ga tafiya ta gurin Annabi Muhammadu. Suna neman ka ibn ya ce ba zan zo ba, ku nemi wani, ni na ga abin da ku gani ba makafirta, na ga abin da ku gani dan na ga rundunar mala'iku 9000 a kan kuwankuwan kuma su yanke baki da hanci a cikin kan bashi na kuma kuna wuta da Amurka ya mutu kansa a tayi. Ibn ya koma gurin Annabi Muhammadu, ya ce ma kin Allah ba dan komai yake cewa ga daga da Annabi Muhammadu ba, dan dai in ga kafirai na kwance in ga ba san kuma su yi daga, saboda haka ne wannan aiki. Annabi Muhammadu ya ce to saboda haka wannan aiki, ibn ya ce saboda haka ne wannan aiki. Yace to ka an ba gidan aljanna. Yace to alhamdulillah sai ba ka abin kyauta yayi dariya saboda haka wannan aiki, amma ba dan aljanna ba. Mala'ika annabi Muhammad ya ce to Allah innaji la'anatullahi, Allah ya amshe ka. To sai nan mala'ikun nan 9000 manzon Allah ya musalla walaha suka har ma yaki suka fada sansanin kafirin nan Tabuka, ba su ma gurin ma'aikin Allah ba sai bayan sallar isha'i suka zo suka sauka. Ma'aikin Allah yana zaune da shi da sahabbansa. Annabi ce tun da kuma mala'ikun nan sun dawo yaƙin birnin Tabuka ya kare. Sai ji Ali ne shi ma'aikin Allah yaƙi bai kare ba. Ka san tun muna Madina na yi alƙawarin shi ranar duk da muka zo yaƙin Tabuka sai jini ya kama ƙirjin doki na, zan fada birnin Tabuka yanzu da wannan sa'i maza da mata sai na kare su. Idan har na gama sauran kafiran nan kuma jini bai kama ƙirjin doki na ba, to in na fito ko da sabon kamar ƙara sa nan nan. To shi kenan ashe kafirai sun ji abin sai na Amerika faɗi. Aka duba sadaukin kafiri majiyin ƙarfi 12,000 suka margine doki suka sa garkuwa suka taushe ƙofar birnin Tabuka kar sai na Ali shiga birnin. Ya fita a guje akan dokin nan nasa, ya tarar sun rufe ƙofa, ya kama garkuwa ya girgiza jefar waje ɗaya. Dutsen kuma ya so marginawa ina kashe waɗannan kafiran. Ina kashe waɗannan kafiran, shi wannan dutsen su ne kashe kafirai 12,000 sa'ilin nan ya tsaya. Saboda su kafirai sun ɗauko kansu makami. Sai ji an sai fada cikin birnin Tabuka, sara ke rajul wanda sa'i maza da mata, au kabiran au sagiran, yaro da babba, ya firgita su, ya tsorata su, ya razana su. Idan kafir ya ji tsuntsu ya wuce a sama sai ya ga dan uwansa ce kamar ka je ka nemi uwan ka ɓoye, ga sun ji alanan ya taho kanka. Idan in sa ta motsa birnin Tabuka sai ya ga dan uwansa ce maza ka je ka nemi uwan ka ɓoye, ga sun ji alanan ya taho kanka. To dadewa sai ya ji ali kai dadewa a cikin birnin Tabuka har manzon Allah ya ji tausayin su saboda tsananin saran sai da na yake musu. Sannan sahabbai suka kawo shawara ga annabi, suka ce manzon Allah don maka wa sai da al'adda jini ya kama ƙirjin dokin nan nasa, domin in baka mishi du'a'i ba jini ya kama ƙirjin dokin nan sai da na Ali. Kafin sun sa'an sai ya bi alba ga magana ta tashi, in ya fito ko da mu zai karasa jikan Ibrahim. Sannan nan manzon Allah ya kama addu'a, yana cika addu'a jini na kama ƙirjin dokin nan sai da na Ali. Sannan ya juyo da baya yana bangazar jini har ya zo bakin kogin birnin Tabuka. Tukanin nan ke gun wurin Annabi Muhammadu ya fara sansanin manzon Allah ya kawo jingina. Yace ma'aikin Allah jini ya kama ƙirjin dokin nan nawa, sai ka mar du'a'in kuma birnin Madina. Ya kare jikin Ibrahim, ya ce yaƙi ya kare, sai bi alci yaƙi ya kare, yaƙi ya kare, sai yaƙi ya kare. Yace to za mu yi mutanen Madina addu'a ba za mu tafi gurin yaƙin nan, dukkan wanda ya ba mu guzuri Ubangiji Allah ya ba mu shi aljanna, ya ba mu da kiyama kan sa'a ta yi. Da za mu gurin yaƙin nan na Tabuka, wanda ya kunso gari ya ce ga shi annabi mun baka ne kamar jama'an nan ta tafi nan yaƙin nan Tabuka.
Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi a aljanna ila yawmal qiyamati kan sa'a tayi. Da za mu zo gurin yaƙin nan, wanda ya ɗoro ruwa a buta ce gashi annabi mun baka ne ka ba jama'an nan taka wajen yaƙin birnin Tabuka. Allah ya haɗa mu da shi a aljanna ila yawmal qiyamati kan sa'a tayi. Da za mu zo gurin yaƙin nan, wanda ya ɗauko ko malafa ko sanda ko rawani ko riga ko hula ya ce gashi annabi mun baka ne ka ba jama'ar ka wajen yaƙin birnin Tabuka. Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi a aljanna ila yawmal qiyamati kan sa'a tayi. Da za mu zo gurin yaƙin nan, wanda ya ɗauko dirhami ɗaya ya ce gashi annabi mun baka ka ba jama'a wajen yaƙin birnin Tabuka. Allah ya haɗa mu da shi a aljanna ila yawmal qiyamati kan sa'a tayi. Su kuma waɗannan kafirai da suka wannan gariya musulmi wanda sa'i maza da mata, au kabiran au sagiran, yaro da babba, dukkan wanda ya zo taimakon su yaƙin nan, Ubangiji Allah ya haɗa su a wata ila yawmal qiyamati kan sa'a tayi. Alhamdulillah, Allah kuma ya gafara. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka iya mana musiba. Allah ka kiyaye mana dukkan sharrin zamani. Allah ka kiyaye mana sharrin abokan halitta. Allah ka kiyaye mana sharrin masu sharri, sharrin mutum da sharrin aljan, da sharrin gida, da sharrin daji, da sharrin dare, da sharrin rana, da sharrin ruwa, da sharrin iska. Allah ka kiyaye mana albarka annabi Muhammad. Allah ka kiyaye mana kiwonka. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Allah ka nuna hijabi da hijabinka. Allah ka kiyaye mu da kiwonka. Allah ka tsare mu da tsarewarka. Da karamatu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mai buƙata ta alheri Allah biya masa. Abin da muke nema ga Allah ya ba mu. Dukkan abin da zai dame mu, Ubangiji Allah kai ne ka san shi. Allah ka kiyaye mu. Allah ka mana gafara. Allah ka raba mu da duniya da lahira. Allah ka ije mu dukkan musifinka. Allah ka ba mu alhairanka. Waɗanda muka sani alhairanka da waɗanda mun sani da Ubangiji Allah ka mana su. Dan albarka Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا أسألك داء البول ومشي الحلم ورأي الملك ومنام الموت وبأليف أليفتي وبهداية هدايتي وبالرحمن الرحمن الدنيا الرحيم رحيم الله في رب العالمين. اللهم إنا أسألك بسر الفاتحة، بجاه الفاتحة، بجاه الفاتحة، وفعل الفاتحة، ودرجة الفاتحة، وبركة الفاتحة، وفتح الفاتحة. اللهم عليه الفاتحة من ظلم عليه الفاتحة أن تفتح به أبواب رزق الدنيا والمصيبة التي سميتها في كتابك العظيم ولسانك نبيك صلى الله عليه وسلم بسبب لسان القرآن الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا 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 تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. ما شاء الله لا قوة إلا بالله العظيم. فاتحة.